Jama'a, assalamu alaikum. Barkanmu da warhaka, barkanmu da sake saduwa da ku a cikin wannan shiri namu, wanda muke karanto muku littafi mai suna Ga Irin Ta Nan. Littafin shahararriyar marubuciya, wato Binta Umar Abbale. Ni ne mai karanto muku Saminu Sulaiman, wanda ake kira da Saminu Algaita. Idan ba ku manta ba, na tsaya ne inda nake ba ku labarin. Kai kawai na girgiza mata tare da faɗin, "Gwaggo, in za ki sallar kiki ki daina ɓatawa kanki lokaci. Waya ba Khalid ba ne, Alhaji Nura ne ya kira." Shiru ta yi, ba ta ƙara ce min komai ba, ta ci gaba da gyara hijabinta da yake wuyanta. To daga nan ne muka tsaya, yanzu kuma insha Allahu za mu ci gaba. Alhaji Nura wayar ya sake kira bayan katsewarta. Na ɗaga wayar cikin natsuwa na ce masa, "Ranka ya daɗe Alhajin Allah. Barka da asuba, da fatan ka tashi lafiya." Alhaji Nura ya sauke wata ajiyar zuciya tare da faɗin, "Sa'ida, kina ina ne nake ta kiran wayar baki ɗaga ba? Kusan sau uku ina kiran wayar tana katsewa." Na ce ba na kusa ne shi yasa, ka yi haƙuri. Ya ce, "Ok, babu damuwa. Ya gidan, ya kowa da kowa, ya kuma su Gwaggo, da fatan kowa yana lafiya?" Na ce masa ina nan lafiya, Gwaggo ma tana nan lafiya. Ya ce alhamdulillah. To ya shirye-shirye kuma, da fatan duk wani abu da kike so kin rubuta. Saboda insha Allahu ranar Juma'a nake so za a kawo lefe. Idan Allah ya kai mu sati ya zagayo kuma a ɗaura aure. Nan take na ji gabana wata iriyar muguwar faɗuwa, gaba ɗaya duk na bi na rikice. Shiru na bakina ya min wani irin mugun nauyi, na kasa ba shi amsa. Yana can yana ta magana, amma ni ina nan ina ta tunanin yadda za ta kaya. "Gimbiya, kina ji na ina magana kin yi shiru?" Na ce wani shiri da tanadi kika yi mani a matsayina na ango? Jikina a sanyaye na ce masa, "Kada ka damu Alhajin Allah, na yi maka tanadin alkhairai masu yawa, ni dai burina ka riƙe na amana, ka kuma yi adalci tsakanina da matarka." Ya ce da ni in dai wannan ne kar ki damu, ba ki da matsala ko kaɗan Sa'ida. Ni tsayayye ne a gidana, matata kuma ba ta da matsala, tana da sauƙin fahimtar al'amura, sannan kuma tana da sauƙin kai. Ni dai fatana idan kin je ku haɗe kanku, kuma ke ma ki ba ta girmanta. Na ce masa insha Allahu zan kiyaye, ni ma sai ka ce mata ta ɗauke ni a matsayin ‘yar uwa ba kishiya ba. Ya yi dariya da faɗin, "Ai tuntuni a haka ta ɗauke ki. Kullum idan zan zo gurinki tana ba da saƙon gaisuwa, yanzu haka ma tana kwance a kusa da ni." Na ce masa na ji daɗi da irin kulawar da take min, na gode sosai, don Allah ka ce ina gaishe ta. Ya ce bari kawai na bata wayar ku gaisa. Ko kafin na yi magana kawai sai na ji muryarta ta doki kunnena. Muryarta na ji cikin fara'a tana cewa, "Ƙanwata, kin tashi lafiya?" Na ce lafiya ƙalau wallahi, ya kwanan yara? ‘Yar dariya ta sake tare da faɗin, "Yaranki lafiya ƙalau suka kwana, suna can suna shirin tafiya sukul." Na ce to masha Allahu, Allah ya ba su ilimi mai amfani. Ta amsa min da amin ƙanwata, ki gaishe min da Gwaggo da kyau da kyau. Na ce mata insha Allahu za ta ji. Sallama muka yi da ita, muryarsa na ji yana cewa, "To gimbiyar mata, sai an jima ko?" Cikin jin nauyi na ce masa eh Alhaji, yanzu shirin makaranta zan yi. Ya ce to babu damuwa, bari na barki ki shirya, idan an jima na sake kiranki. Na ce masa to shikenan, sai an jima ɗin. Da sauri na kashe wayar domin ba na so magana ta ci gaba da yin tsayi tsakanina da shi, ko ba don komai ba ko don matarsa da take kusa da shi. Gyaran muryarta na ji kafin daga bisani ta ce, "Amma matar nan tana da kirki. Ga dukkanin alamu za ku zauna lafiya da ita. Dama tuntuni nake samun labarin tana da kirki, na ji labarinta a gurin Uwale, kuma ta gaya min cewa daga babban gida ta fito." Na ce mata ni ma dai na yi mamakin yadda take ma'amala da ni, ga dukkanin alamu ba ta ɗauki al'amarin da zafi ba. Gwaggo ta ce to Allah ya kauda idon 'yan gaza gani akan al'amarin. Da sauri na amsa mata da amin.
Shiru ɗakin ya yi na kimanin minti 2 kafin daga bisani ta kalle ni ta ce, "Na ji kina maganar tafiya makaranta, haba Sa'ida, yanzu sai ki shiga cikin jama'a kina tale ƙafafu, har yanzu fa tafiyarki bata dawo daidai ba." Shiru na yi ina tunani a kan maganarta, tabbas ni ma na san tafiyata ta canja, domin ina jin jiki wurin taka ƙafafuna. Na ce, "Gogo, ina jin dai shawararki zan ɗauka." Kallona ta yi, na ce mata, "Idan mun karya ina ga za mu je ki raka ni asibiti a duba min gurin nan. Ya kamata a duba min gurin a gani domin ni kaɗai na san azabar da nake sha." Gogo ta ce, "Haba, ni dama jikina ya yi sanyi da yanayin yadda kike tafiya ƙafafu a bauɗe. Allah dai ya sa yaron nan bai ƙara ki ba." Gabana ya yi muguwar faɗuwa, na sunkuyar da kaina ina addu'a, Allah dai ya sa kada maganar Gogo ta zama gaskiya. Idan Khalid ya yi min wannan sanadiyar ai ya cuce ni. Hankalina ya tashi, na miƙe tare da faɗin, "Gogo, tashi ki shirya mu tafi asibitin nan." Kafin ta yi magana Kawu Iro ya ɗaga labulen ɗakin, da alama daga masallaci yake. Suka gaisa da mahaifiyarsa cikin natsuwa. A natse ni ma na gaida shi, ya amsa min cikin kulawa. Yana tambaya ta, "Sa'ida, ya jikin naki?" A sanyaye na amsa masa, "Jiki da sauƙi, kawu." Ya ɗan yi jim na ɗan wani lokaci kafin ya ce, "Gogo, yanzu Salim abokin Khalid yake shaida min, jiya ya kira shi a waya sun yi magana da juna." Da sauri Gogo ta ce, "To alhamdulillahi, me ya ce masa? Don wallahi jiya kwana na yi ina munanan mafarki a kansa." Kawu Ibrahim ya girgiza kai tare da faɗin, "Gogo, ai dole ne ki yi munanan mafarki a kan Khalid, domin kuwa ya aikata abu ya zo ya dame shi. A maimakon Khalid ya zo ya nemi gafara sai yanke shawarar barin gari, yanzu haka dai ba a san inda Khalid yake ba." Murya na rawa Gogo ta ce, "Kai jama'a, wannan wace irin masifa ce?" Da sauri ya ce, "Gogo, da na kiran masifa, shi da ya janyo ta a kansa za ta ƙare." Gefen hijabinta ta sanya tana goge hawaye tare da faɗin, "Wannan yaro Allah dai ya sa bai yi nisa da gari ba, Ubangiji Allah ya karkato da hankalinsa ya dawo gida." Kawu Ibrahim ya ce, "Gogo, Khalid gwara ya nesa da mu, domin haka shine kwanciyar hankalinmu da natsuwarmu." Cikin shekarar kuka ta ci gaba da magana tana cewa, "Haba Ibrahim, ai hannunka ba zai riɓe ba ka yanke ka jefar. Ka yi haƙuri ka yafe masa." Kallonta na yi cike da mamaki nake cewa, lallai Gogo wahainiya ce mai canjawa a duk lokacin da ta so. Jiya babu irin zagin da bata yi wa Khalid ba, yau kuma gashi kuka take yi a kansa. Duk ta bi ta tashi hankalinta har ta ma manta da abin da ya aikata. Kawu Ibrahim na ƙoƙarin barin gurin Ummatu ta ƙarasa gurin hannunta riƙe da tire. Kayan karin kumallo ne a kansa. Ummatu ta shigo ɗakin tare da ajiye tiran a gabanta, a daƙile ta gayar da ita. Gogo tana shaƙar hanci ta amsa tare da faɗin, "Rabi, buƙatar ki ta biya, kin yi wa Khalid baki, gashi nan ibtila'i ya faɗa masa. Ga irin ta nan mai aukuwa ta auku, ya tattara kayansa gaba ɗaya ya bar garin." Ummatu gabanta na faɗuwa ta saurin ɗagowa tare da duban Gogo. "Gogo, wace irin magana ce kike yi haka? Wane irin baki ne zan jefi ɗana da shi? Don Allah Gogo, ki riƙa tauna magana kafin ki faɗe ta." Gogo a fusace ta ce, "Wallahi Rabi, ko shakka ba na yi, bakinki ne ya faɗa masa. Ina mai tabbatar miki cewa bakinki ne ya faɗa ma yaron nan. Idan ba haka ba, me yasa za ki ringa yi masa faɗa kina zaginsa? Har kina yi masa Allah ya isa idan ya ƙara yi wa Sa'ida magana. Ashe ke har kin isa ki raba shi da ‘yar uwarsa?" Ummatu shiru ta yi tana nazari, dama ta san tsakaninta da ɗan nata babu sirri. Komai ta yi masa sai ya zo ya faɗa wa kakar tasa. Kenan zuwa yayi ya faɗa mata gargaɗin da ta yi masa a kan Sa'idar. Gogo ta ce, "Watannin da suka gabata yaron nan ya zo, yake shaida min irin cin mutuncin da kuka yi masa ke da mahaifiyarki. Kun taru kuna yi masa baƙaƙen maganganu a kan Sa'ida. Wai ke ce hada cewa idan ya sake yi wa Sa'ida magana to Allah ya isa. To gashi nan ai, Allah ya isarar taki ta sauka a kansa."
Kin cutar da shi da kaifin bakinki. Jikin Ummatu ya yi la'asar sosai da sosai, cikin ƙoƙarin kare kanta ta ce, "A'a Goggo, ki daina wannan maganar. Ni ban yi masa Allah ya isa ba, amma dai na san na yi masa faɗa. Na kuma ce da shi ya daina shiga harkar Sa'idar tunda ba sa'arsa ba ce." Cikin wata iriyar matsananciyar fusata Goggo ta ce, "Ke har kin isa ki raba zumuncin da Allah ya halasta? A kan wane dalili za ki raba shi da ‘yar uwarsa?" Jin yadda take ɗaga muryar ne ya sanya Ummatu saurin miƙewa ta fice daga ɗakin, domin ba ta so mijinta ya ji abin da yake faruwa. Gogo cikin masifa ta ce, "Shashashar uwa kawai, wadda ba ta aiki da iliminta. Banda tsabar rashin hankali da rashin tsinkayen abin da zai faru gaba, gashi nan kin zo kin cutar da ɗanki." Umma ta dai ufan bata ce mata ba, ta fice daga ɗakin ta shiga gurinta, jikinta a mugun sanyayi. Khalid ya gudu ya bar gari, to ina ya nufa kenan? Wasu zafafan hawaye suka kubuto mata daga cikin idanunta suka fara kwaranya a kan kwamatinta. Samun guri ta ta zauna a ɗan ƙaramin tsakar gidan nata tana kuka marar sauti tare da nadamar abin da ta aikata. Hattara dai iyaye masu kausasa kalami a kan ‘ya'yansu, to ku kiyaye ku guji wa ‘ya'yanku Allah ya isa ko kuma jika ka gani. Wannan kalma tana da matuƙar haɗarin gaske kuma tana da tsautsayi a kan yaro. Dukkanin halin da ɗanki ya shiga to ke ce sanadi. To bayan fitar Ummatu daga ɗakin Gogo, kuka ta ci gaba da yi. Ta ci kukanta ta ƙoshi ina kallonta cike da mamaki. Da ƙyar ta iya cin ƙosai guda uku ta sha ruwan kunu. Ta ture farantin gefe tana kallonsa. A daidai wannan lokaci ni har na riga na gama shiryawa. Kallonta na yi babu walwala a fuskata sannan na ce mata, "Shin za ki raka ni asibitin ko kuma na yi tafiyata?" Cikin raunanannen murya irin ta masu kuka ta ce da ni, "Zan raka ki mana Sa'ida, tashin hankalin barin Khalid gari ne ya hana ni shiryawa. Baki gama ko karyawa na kasa yi ba?" Ba tare da na kalle ta ba na ce mata, "Ke kika ga za ki iya." Shiru ta min bata ce komai ba, ta miƙe ta fita daga ɗakin. Bata fi minti 3 da fita ba ta dawo ta ɗauki mai tana shafawa. Bayan ta gama shafa man ta ce, "Ai asibiti ne, ba wata kwalliya za a yi ba." Ba tare da na ce komai ba na miƙe da jakata a hannu, bayana ta biyo hannunta ɗauke da kwaɗo. Na karɓa na kulle ƙofar ɗakin. Daga nan ne sai muka kama hanya muka tafi zuwa asibitin. Asibitin kuɗi muka dosa kai tsaye, ina zuwa na yanki kati. Ba tare da wani ɓata lokaci ba na nufi ofis ɗin da aka tura ni. Daidai lokacin da na je akwai wata a ciki, sai da na jira ta gama ta fito kafin na shiga. Gogo tana ƙoƙarin bi na, na ce mata ta zauna na shiga na fito tukunna. A nitse ta kalle ni bayan na kammala dukkanin jawabina sannan ta ce da ni, "Sa'ida, dole ne za ki kwanta a gado na duba ki. Dama ai mafi akasari irin haka na kasancewa. Musamman a daren farko dama irin wannan matsalar mafi akasari tana faruwa." Na yi matuƙar jin takaicin wannan magana tata. Hawaye suka ciko idanuna tamkar na yi kuka, ɓacin rai ya sake turnuƙe ni. Babu kuzari a tattare da ni na miƙe na shiga ɗan ɗakin da ta nuna min. Na kwanta tare da kunce zanina. Bayan na kwanta ta sanya safa ta sa hannunta a gurin ta fara duba ni. Wasu hawaye masu zafi suka sake kuɓuce min tare da ci gaba da kwaranya a kan kumatuna. Yau ni Khalid ya janyo ma wannan tozarci. Bayan ta gama duba ni ta ce min, "Ya tashi, baki da wata matsalar komai. Abin da ya janwo gurin ya tsatsage haka a lokacin da mai gidanki ya zo karɓar haƙinsa. Kin yi masa gardama ne, shi ne abin da ya ja miki wannan matsalar. Shi yasa muke cewa duk budurwar da mijinta ya zo karɓar haƙinsa a daren farko, to kada ta yi yunƙurin yi masa gardama. Idan ta ce za ta yi wani yunƙuri na ƙwato kanta, ba haƙura zai yi ba, kuma ƙarshe ma ita za ta jawa kanta matsala. Don haka ne muke ba ku shawara kan cewa idan har al'amarin ya zo haka to ki ba da haɗin kai."
Amma ke ki gode wa Allah normal kike, baki ƙaru ba. Zafi da raɗaɗi kuma da kike ji zan rubuta miki magani, idan kun fita sai ki siya. Insha Allahu za ki daina ji. Cikin ƙoƙarin danne damuwar da ke damuna na ce na gode. Dakta safar hannunta ta cire ta watsa a cikin kwandon shara ta fita daga cikin ɗakin. Katina ta miƙo min mai ɗauke da magunguna a jiki, na sanya hannuna na karɓa na juya har zan fita sai ta kira ni. Na juya ina kallonta ta ce da ni, "Sa'ida, kada ki ce na yi miki katsalandan. Kamata ya yi a ce da mijin naki kuka zo asibitin." Kaina na sunkuyar ina nazarin maganar da zan faɗa mata. Wallahi tafiya ce ta kama shi a washegarin ɗaurin aurenmu, shine dalilin da ya sa ba mu zo tare ba. Wani irin kallo na ga tana yi min ga dukkanin alamu kamar ba ta yarda da maganar da na faɗa mata ba. Na ce mata, "Dakta, na gode da kulawarki." Da sauri na juya na fita daga ofis ɗin, cike da mamakin bin diddigi irin na mutane. To jama'a, duka-duka kuma a nan za mu dakata, sai kuma idan Allah ya kai mu inda za ku ji mu ɗauke da ci gaban wannan labari. Ku ci gaba da kasancewa da Algaita Media. Muna ƙara sanar da ma'abota wannan tasha tamu cewa ku ci gaba da kasancewa da sabuwar tashar mu mai suna Farin Ciki Hausa Novel. Muna kuma sanar da ma'abota sauraron littattafai masu ƙoƙarin yin kwamen. Insha Allahu a kashi na 30 za ku ji mu ɗauke da saƙon gaisuwarku waɗanda suke yi mana kwamen. Sannan kuma tare da fatan alkhairi ga waɗanda suke iya kallon shirin namu da masu yi mana liking da sharing.